Gode wa Allah dangane da yadda muka wayi gari da wannan hukunci da Supreme Court ta yi, ta tabbatar da cewa Abba Kabiru Yusuf shine yake da rinjaye, shine halattaccen zababben gwamnan jihar Kano. To mun gode Allah da ya nuna mana wannan, kuma muna fatan Allah ya sa wannan abin shi ya fi mana alheri, kuma Allah ya ba wa Gawuna babban matsayi fiye da wannan wanda muke hari a kai. Sannan kuma muna godiya da yadda muka wayi gari muka ga cewa jihar mu ta zauna lafiya, ba a yi kone-kone ba, ba tashin hankali. Dama mu ba a san mu da irin wannan ɗabi'un ba. Kuma mun gode Allah da wannan hukunci ya zo mana a cikin haka, mun karɓe shi bisa kaddara. Wa'anda kuma suke zagi da suna ganin cewa su masu shari'a, ko kuma suna ganin mataimakin shugaban ƙasa, ko suna ganin shugaban ƙasa, suna ta zage-zage, yanzu kuma sai mu ga me za a faɗa musu.
Amma anya wani ba zai ce ko don kun gaza samun nasara a kotun kolin ba ne kuka fito da kalaman karaya?
A'a, ai ba karaya muka yi ba, Hajiya. Wannan yanzu aka fara ta, mahaukaciya ta shiga rawa. Adawa dole sai mun yi wa gwamnati, ba za mu ƙyale ba, kuma da adawa aka san mu, kuma jam'iyyar mu ta APC muna cikin ta, ba inda za mu.
Duk irin wannan aikace-aikace na ci gaba da ta samar a jihar Kano kenan?
Eh, ai ba za a tabbatar yanzu da sun samar da aikace-aikace ba sai mun ga cewa sun shekara. Ai ba a yaban dan kuturu sai ya shekara da yatsa. Sai mun ga addu'o'in da mutane suka yi a kansu, da zaluncin da aka yi, da wanda muke zargin cewa sun yi al'umma ma'aikata, sai mu ga menene abin da gari ya waya, shine za mu iya tabbatar da cewa sun yi aikace-aikace ko sun yi.
Kada fa a ce daga baya kuma a zo a ji kana ƙoƙarin komawa ɓangaren ita wannan gwamnati ta jihar Kano.
Hajiya, kada Allah ya kawo irin wannan ranar, saboda aikin san komai lalacewar zaki ya yi langa da saurayin kare. Saboda haka mu duk inda kika gan mu, kin gan mu zakoki ne na adawa, na kuma abin da al'umma suke da buƙata. Saboda haka ni ban ga wani abu da jam'iyyar NNPP take da shi ba wanda zan yi. Kada kuma Allah ya kawo ranar da za a ce na koma cikin jam'iyyar NNPP, ba na fatan wannan ranar. Muna tare da shi Bola Tinubu da Kashin Shattima, kuma kowa ya ga cewa wannan karan abin da jam'iyyar da Bola Tinubu ya ba wa dimokuraɗiyya 'yanci, ya ba wa doka 'yanci, kuma kotuna suna aikin su yadda ya kamata, ba a sa musu baki.